A yi musu haka ba, suna facing danger ɗin a kama su a ruhe a gidan yari ko kuma a deporting ɗinsu. Already ɗaya daga cikinsu an dawo da shi Najeriya cikin handcuffs, aka aje shi a Lagos cikin ankwa. Ɗayansu daga ciki ma yana gidan yari yanzu haka, kuma duka gwamnati ta san da wannan, amma ba ta ɗauki wani mataki na magancewa ba. Mu gwada mu yi ƙoƙarin mu ga hanyoyin da za mu bi mu dawo da yaran nan, mu sada su da iyalinsu insha Allah. Abu na ƙarshe shine mun ba gwamnati daga yanzu zuwa ranar Laraba don ta ɗauki mataki na ƙwaƙwara wanda za a bi wurin magance wannan matsala. Idan ba su yi ba, already mutane da wannan mun kira wannan taron manema labarai ne don mu ɗan ƙara haske akan matsalolin da ɗalibanmu 'yan jihar Zamfara suke fuskanta a ƙasar Cyprus. A waɗannan yara suna zaune ba abinci, ba abun sha, ba wurin kwana. Mahi yawancinsu a waje suke kwana ko a cikin masallaci. A matansu su ma haka suke dai taimakawa dai da tsakaninsu, suna taimakon matan don su samu suturar da za su kwanta, wurin da za su kwanta, su samu sirri. A halin yanzu gwamnati ta hita batunsu, babu wani mataki da ta ɗauka na magance matsalolinsu. Jami'ar da suke karatu tana bin su bashi. A cikin portal ɗin kowane ɗalibi akwai kuɗin da jami'a ke bin shi. Kuɗin nan kuma yaran nan sun haɗa ko nawa ne, sun haɗa ma kwamiti da gwamnati ta tura don a tantance su a gano menene bashin da ake bi. Sun haɗa sun ba kwamiti, amma kwamitin sun fara kawo wasu hanyoyi na cewa sai sun tabbatar da kuɗin inda gaske ne, in ba haka ba ne. Wannan hanyoyin da suka kirkiro ba za su haifar da ɗa mai ido ba, kuma ba za su kawo ƙarshen wannan matsala ba. Abinda kawai suke gwadi shine gwamnati ba ta shirya dawo ɗauke ma yaran nan matsalolinsu ba. Yaran nan, ɗaya daga cikin matsalolin da suke fama shine ba su da takaddu na zama a wannan ƙasar. Passport ya ƙare, visa ma ta yi expiring. Idan ba a yi musu haka ba, suna facing danger ɗin a kama su a ruhe a gidan yari ko kuma a deporting ɗinsu. Already ɗaya daga cikinsu an dawo da shi Najeriya cikin handcuffs, aka aje shi a Lagos cikin ankwa. Ɗayansu daga ciki ma yana gidan yari yanzu haka, kuma duka gwamnati ta san da wannan, amma ba ta ɗauki wani mataki na magancewa ba. Abu na uku shine yaran nan ba su da abinci, kamar yadda muka faɗi, ba su da wurin kwana. Gwamnati kullum alkawali take yi amma ba a cika ba. Muna kira gare su da su ɗauki matakin samun ma yaran nan kuɗin abinci da wurin kwana kamin a kai ƙarshen matsalar da suke fama da ita. Na biyu shine a ɗauki matakin sabunta musu passport ɗinsu da visa su don su zauna cikin ƙasar nan cikin kwanciyar hankali har su samu Allah ya sa a kai ƙarshen wannan matsala. Abu na ƙarshe shine mun ba gwamnati daga yanzu zuwa ranar Laraba don ta ɗauki mataki na ƙwaƙwara wanda za a bi wurin magance wannan matsala. Idan ba su yi ba, already mutane da talakawa da masu kuɗi a cikin da wajen jihar Zamfara suna ta kira, suna haɗin a ba da account number inda za su fara taimakawa su ga ƙoƙarin da za a yi na a dawo da yaran nan. Mun tabbatar musu da cewa wannan matsala ce ta gwamnati, amma gwamnati ya kamata ta ɗauki wannan nauyi. Amma idan ba ta ɗauka ba zuwa Laraba, mu kuma insha Allah muna nan muna shirye-shiryen da za mu fara fitar da account don mu gwada mu yi ƙoƙarin mu ga hanyoyin da za mu bi mu dawo da yaran nan, mu sada su da iyalinsu insha Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.